Kamar yadda muke ci gaba da bayani na mishkiloli na haihuwa, yau za mu yi bayani ne akan abubuwa guda biyu. Na farko dai marahil ko kuma matakai na haihuwa, sannan kuma mu ji da irin abubuwan da Allah Ta'ala ya taimaka ake warewa irin waɗannan wato mishkiloli. Wato matakai sun kashi kashi uku. Akwai mataki wanda namiji ne kawai, wanda mataki shi namiji wato mataki nasa guda ɗaya ne kawai, a inda zai zo ya kusanci mace kawai ya yi sanadiyar samar da ƙwaya wato ta haihuwa, wanda wannan ƙwaya da zai samar ita za ta haɗu da kuma wata ƙwaya wacce ita ma mace za ta samar, wato kaman ƙwai kenan. To saboda haka za mu yi wato shi maganar ƙwai ɗin nan lalle lalle dan lafiyar duk lafiyar namiji, gashi dai in ba namiji mace ba za ta haihu ba. To haka ma shi ma namijin duk lafiyarsa idan ya kasance mace ba ta da ƙwai, ba ta yin ƙwai a lokacin yinsa ovulation, lokacin ovulation ba ta ba da wannan egg ɗin ko kuma ovum ɗin nan ba ta yin sa, to shikenan babu yadda za a samu haihuwa. Kenan abu ne kowa sai ya ba da gudunmawarsa. To idan ya kasance namiji yana lafiya, ana tatta'un cewa ko macence ko kwanne ba ta sawa. Alhamdulillah, cikin irin abubuwan da muka amfana na binciken zamani shine da mace ta gaya mana cewa ta fara al'ada ran kaza, ne kamar ran 1 ga wata, sannan kuma kafin ta sake wata al'ada takan yi kwana kaza, ko takan yi kwana 30, ko takan yi kwana 28, ko takan yi daga dai kwana 21 har zuwa kwana 39. Wata in ta yi al'ada ta zo a yau, to kuma ba za ta sake yin wata al'adar ba sai an samu kwana 39, wata 38, wata wato yakan yi haka, akan sami irin wannan, amma ba ko da yaushe ba. To idan kika gaya mana cewa kin fara al'ada yau, ko a ce 1 ga wata misali, to saboda za mu ce na kwana nawa kike. Idan kin ce kwana 28 kike, shikenan, to ran kaza shine ranar da zaki sa wannan kwai din lalle lalle, ko kuma ran kaza da kaza da kaza. Za a ba da dama ta ranar da zaki sa kwai ɗin nan, shin kina da kwan ko baki da shi, amma dai za a faɗa cewa ko ranaku 2 ko ranaku 3, ko kuma a ba da rana kaza da kaza mai yiwuwa ne, rana kaza da kaza mai, amma rana kaza da kaza lallai ne a wannan ranar za ta yi kwai. In kuwa a wannan ranar ce kwai, to yana nuna cewa rannan zaki ciki kenan, zaki iya sani. To amma har yanzu akwai sauran rana akwai ba, shin kina da kwan ko babu? To shi ma za ki gaya mai yaushe ne kika fara al'ada. In kin ce yau kika fara al'ada, to shi kuma za a ce to shi kenan, tunda kin fara yau, to ran kaza shine ranar da za ki yi kwai. To akan yi gwaji, wannan kuma fitsari ne kawai ake bayarwa a cikin minti 10 da sakan 10 kin sani cewa kina a yau ɗin nan za ki sa kwan nan ko ba za ki sa ba. Idan ya kasance za ki sa, shi kenan za ki sa yau ɗin nan, za ki ce kuma ran kaza ki je ki test na ciki. Idan ya kasance ya zama negative babu, to kenan ya nuna cewa ba ki da kwai ɗin nan, sai a ba da magani wanda za ki riƙa samar da kwai ɗin nan. Mun yi bayanin irin wannan yadda za a magance wannan matsala a can baya, cewa ga abin da za ki sha, ga abin da za ki yi, wanda Allah subhanahu wataala zai riƙa halittar kwai ɗin. To a wannan karin gashi kina da kwai ɗin, kuma namiji a marhalarsa ta farko, matakinsa na farko, ya ba da gudunmawar ƙwayar da za ta a shuka da kwan naki su zama ɗa. To matakinsa kenan ya gama. To sai mataki wanda kuma suke tarayya da shi da mace, kamar irin yadda sai da suka haɗu su biyu sannan ne aka samar da wayannan abubuwa guda biyu. To idan abubuwan za su haɗu su ma su biyu su zama ɗa, sai sun sake haɗuwa kamar irin yadda kuma nan kuka haɗu. Har yanzu dai ƙauna da soyayya bata gushe tsakanin namiji da mace ba. A wannan hali ma a sanda ake cikin wato fallopian tubes ko sanda ake cikin mahaifa, ƙaunan nan tana nan. Wannan ƙwai da wannan ƙwaya ta halitta ta namiji za su sake rungume junansu su dunkule su zama abu ɗaya. To daga sannan an bar kuma mace da kammala sauran marhaloli. Mace za ta ci gaba da renon wannan ɗa a cikin cikinta. Na biyu kuma ita za ta zo ta yi naƙuda, wato da ake ce mace tana kan gwiwa. Sannan kuma na uku ta zo ta haifi ɗa. Na biyu ta ba shi nono ta rene shi. Na kuma biyar ɗin shine wanda zai kasance tarbiyyar yaron yana ƙarami. To a lokacin tarbiyya har yanzu za su haɗu ne gaba ɗaya ita da namiji su tarbiyyanci wannan yaron.
A dukkan kowane irin mataki da mace take ciki, sawa'un sanda shi wannan kwai nata da ƙwayan namiji suke gwagwarmayar haɗewa, har ya kuma zuwa sanda zai kasance da riƙa shayarwa da yaro da kuma renonsa, tana buƙatar kulawa. Lalle miji ya riƙa kulawa da ita. Kulawa ta abubuwa guda uku: kyakkyawar mu'amala, abinci wanda ya dace mai gina jiki. Don idan ya kasance tana shayarwa kuma ba abincin kirki ko ba abincin mai gina jiki, to ba shakka ba za a samu lafiyayyen yaro ba, ba za a sa ita kanta ba ta samu lafiya ba. Sannan kuma idan wani abu ya taso, ko ita ko yaron, na maganar magani, a yi musu magani irin yadda ya dace. In irin na asibiti ne gashi nan, in irin alluran da ne da aka ce za a riƙa yi na rigakafi, duk a riƙa, wato miji ya riƙa ba da goyon baya a riƙa yin irin waɗannan abubuwa. Irin waɗannan alluran nan a duk duniya ana yin su. Saudiya nan ne cibiyar addinin Musulunci. A yanzu haka na ka karɓo katuttuna da daman gaske waɗanda suka shafi irin na wayanda ake wa 'ya'yan wato Makka, 'ya'yan Saudiya, irin na foliyon nan, irin na abin da ya shafi hepatitis, irin waɗannan duk ga su nan. Idan fa mace ta gama wannan, ba ta gama kuma sai ta sake komawa har yanzu sake maimaitowa wannan wahalar, ta sake ɗaukowa cikin, ta kuma sake yin a zaman gwiwa ɗin, wato bikin, ta sake haihuwa, ta sake shayarwa, ta sake reno, ta sake komawa, ta sake yin wani cikin, ta sake dawa, ta riƙa maimaita. Wata za ta maimaita sau 10, wata za ta maimaita sau 12, sau 13, 14, 15, wata fa kusan 20 take yi. Kai ko namiji, illa iyaka matakin farko, shi ma matakin farkon ba wahala kai ji ba, hutawa kai, daɗi ka ji. A mataki na biyu, wanda shine kuka haɗu tare da ita, sannan kai ba hannunka a ciki, duk dai abubuwan nan da ƙwayarka da ƙwayarta a cikin ta suke, a jikin ta suke. Mace ce za ta yi ta shan wannan wahala. Shine yasa Allah subhanahu wataala ya karrama mace da yi mata ritaya. Ma'aikaci kana yin aiki, to idan kai shekaru kaza, to sai a yi ma ritaya ka je ka huta. In kuma kai ka buɗe wani kamfani ko ka je kana yin aiki a wani, wannan kuma kai ka jawo kanka, amma dai hukuma ta tausaya maka. Saboda haka idan mutum ya yi ritaya, ba wai ya gama yawo kenan ya tsufa, a'a. Mutane nawa ne suka yi ritaya yanzu sun ninninka shekarunsu da suka yi suna aikin, amma suna nan a raye har yanzu kuma da ƙarfinsu. Haka nan idan mace ta shekara 45, sai Allah ta'ala ya bata hutun, to ki je ki huta, kuma ki kura ido, ki farin ciki da abin da kika haifa, yadda kika sha wahalar su kuma yanzu su taimaka miki. Ki ci gaba da tarbiyyar waɗanda ba su girma ba. Amma haihuwa a huta, mahaifa ta huta, jiki ya huta, amma lafiyar ki da komai da komai naki na zamawar ki mace suna nan, sai ma abin da ya karu. To namiji ba shi da wani abu fa a nan illa kawai abin da ya shafi tarbiyya. Wannan wahalar da Allah ta'ala, wanda shi ya halicci mace kuma shi ne ya dora mata wannan wahala, to shine ma to kuwa lalle lalle a bayan wancan hutu da aka bata, har yanzu kuma wayannan 'ya'yan da ta haifa sai sun yi mata biyayya sau uku, sannan su yi wa mahaifin sau ɗaya. Dama ai shi sau ɗaya ne kawai yake da hannu a haifar 'ya'ya, ɗaya ne kawai. Kwayan nan da ya bayar, ita ma dai ga ta nan ya bayar ne akan yana so, yana ƙauna, saboda jin daɗi, shine ya ba da wannan ƙwaya. Duk sauran wahalar kuma na uwa ne. To saboda haka Allah ta'ala ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi, wani ya zo yana cewa ina da mahaifiya wa da mahaifi, wa zan yi wa biyayya? Manzo ya ce mahaifiyarka mana. Shi ya Rasulullahi, daga ita kuma sai wa? Ya ce sai dai mahaifiyarka. Daga ita kuma fa sai wa? Ya ce mahaifiyarka dai. To daga nan fa sai wa? Ya ce sai mahaifinka. Wato mahaifiya tana da haƙƙi uku a kanka, mahaifinka yana da haƙƙi ɗaya. Kai miji da kake irin waɗanda ba sa kulawa, ka tuna kai ma fa haka nan mahaifiyarka ta yi da kai. Me yasa kai ba za ka taimakawa mahaifiyar 'ya'yanka ba kuma? Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to duk wacce ta gabatar da ɗa guda ɗaya, ma'ana 'ya'ya guda uku suka riga ta mutuwa, 'yar aljanna ce. Wanda ta ce ko da biyu ne, ya ce ko biyu ne. Wanda ta ce ko ɗaya ne, ya ce ko ɗaya ne. To nan idan namiji ya kasance salihi ne na kirki, sai kuma ya haɗa kai da matar sun tarbiyanci abin da Allah ya ba su, abin da ya shafi abincin yara da tufofinsu da makarantarsu, har zuwa kuma ga aurensu. Amma idan ba na kirki ba ne, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya nesa tashi da rahama, to sai ya ga cewa sai ya bar komai a hannun matar, ba wai don girmama, don saboda wulakanci. Wani sai ya ga cewa idan yaron ma ba shi da lafiya, wato ba da abin da zai taimako, da kwa yaron nan irin wani abu na emergency na gaggawa, yana ta mututuwa, yana ta mulkususu, ba zai taimaka da komai ba. In ma za a kai shi asibiti, faɗa zai riƙe yi. In ba kuɗi a gidan, amma shi yana da kuɗi tunjin a aljihunsa, ba zai ba da ko da naira ba, sai dai a karɓa rance. Ɗansa ne zai mutu, za a kai shi asibiti, yana da mota.
Ba zai kai shi ba, ba zai bayar a kai shi ba, sai dai a je a ɗauki motar haya kuma a karɓi rance a hannunsa, kuma idan ba a biya shi ba ya riƙa bi kenan. Daga baya kuma in an bayar ya sa hannu zarau ya kare. Akwai masu irin wannan. Akwai wacce take cewa ba ɗaya ba kai ba biyu, tana cewa wallahi ko mutuwa tsanyi ko mutuwa ɗan nan zai ba ruwan. Ai da yawa muna ganin su cewa daga sun kyalla ko sun ji kishin kishin matarsu tana kan gwiwa biki, to daga nan zai sa kafa ya fice ya bar gidan maza maza, ba zai dawo ba sai ya ji an ce ko ta haihu ko ta mutu. Akwai masu irin wannan wanda muke fata cewa na farko dai kai ne sanadiyar wannan ɗa, amma wahalar wannan mata ita ce wahalar. Bata huta ba a san da ɗan, bata huta ba a san da kake tare da ita, bata huta ba san da ta ɗau ciki, bata huta ba san da ta haihu, bata huta ba san take tarbiyantarwa. Kuma sannan yanzu ka ce kuma kana nema ɗa ya ma addu'a. Ayyun faɗa a karatun ba cewa in baka mutu ba ɗanka ya riga ka mutuwa zai cece ka. Idan ka mutu ka bar ɗa salihi zai cece ko da san da ka mutu kai ɗan wuta ne, kafin tashin kiyama ka zama ɗan aljanna saboda sanadiyar wannan yaro salihi da ka bari. Baka so kai baka so kamar in yadda mahaifiyarka ta sha wahala da kai irin wannan, kai kuma ka taimakawa mahaifiyar 'ya'yanka, kuma kana tsammanin cewa za ka ɗaga hannu ka ce Allah yi min kaza, shi kuma yi maka. Allah fa ce yayi wallahu fi aunil abdi ma kana al-abdi fi auni akihi. Allah yana taimakon bawa ne idan bawa yana taimakon dan uwansa. Babu dan uwa na kusa wanda zaka taimakawa fiye da ɗanka, fiye da matar. Amma dukkan waɗannan mushkiloli da muka lissafo, Alkur'ani da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama kuma tatuwa waɗanda suka kasance na halas sukan warware irin waɗannan mushkiloli da izinin Allah. Kamar matsala wacce ta shafi ɗaukar cikin kansa, matsala ta shafi ɗan tayi a sanda yake ciki, wata ta maimaita bari, ta maimaita bari, kamar yadda muka faɗa a baya. Wani ɗan ma ya makale a ciki, a yi juyin duniya ya fito, ba zai fito ba. Uwa tana jin sa a ciki a ce ai baya cin, an auna babu. Wani kuma ya riƙa fitowa da guntu guntu, ko kuma idan an zo naƙudar ai ta zama akan gwiwa, ai ta zama akan gwiwa kwana da kwanaki, mace kafarta a duniya ɗaya ɗaya a lahira, amma ya kasance a halin wannan lokaci kila ba mai kulawa. To a wannan hali dai ko dai ya kasance ta haifi ɗan lafiyayye bayan ta sha wahala, amma galibi sai ga cewa kila sai an yi wani ƙari, kila sai an fitar da ɗan ba ta haihu da kanta ba. Wani lokacin ma wannan ya jawo sanadiyya ta cutoci iri-iri, ko sanadiyar buɗewar bakin mahaifa ɗin, ko sanadiyar saukowar mahaifa, ko sanadiyar abin da ake cewa wato sako mahaifa, ko kuma ya zama hujewar wani abu daga cikin mahaifa, ko hujewar wani abu a ƙofar ko kuma a cikin gabanta wanda ake samun BBF ko kuma RBF fistula. Dukkan waɗannan idan misali muka ba ɗayan so mun taɓa misali, ya zama cewa yaro kin haifi yaro, ko kina yawan ɓarin ne, ko kina yawan shan wahala a wajen haihuwa, ba ɗaya ba bai kullum in kin ciki shikenan an shiga fargaba. Akwai abubuwa da dama. Lam yakun ladina kafaru, lam yakun ladina kafaru, wannan sura rubuta ta harafai a rarrabe a sha kwana 3 kullum kafa uku uku zai kare ki daga dukkan waɗansu cuce-cuce da laulayi da ake samu na ciki. Ba ruwanki da wani likita, abubuwan da duk ya kasance ake nema a wajen likita, insha Allah Allah ta'ala zai wadatar da ke, sai dai ki je asibiti kawai don a yi rajistar. Haka nan mun faɗi waɗansu ayoyi da ake rubuta 70 70 a kowane hali ɗan yake a gici yake ta ƙafofi yake nufin zai zo, yaya ake da can an sha wahala iri iri, bari ake yi, wahala ake sha, me ake sha, kaman za a mutu. To shi ma da an yi amfani da wannan ayoyi guda 7 su ma shi kenan Allah ta'ala zai gyara komai da komai. Ana ta maganar habbatus sauda, wanda dama a baki na aka fara jin me habbatu sauda, me zaitun, me za'afaran, menene ma'ul wardi. Shan habbatu sauda tafashashiya idan an hada ta da yansun, yansun nan da na gaya muku da turanci ma kusan haka sunan sa yake, aka hada da zuma sha sau 3 zai kare da a cikin mahaifa duk irin waɗannan abubuwa insha Allah Allah zai kare shi. Kuma dama can mun sha faɗa shekara da shekaru kamar a tafsirul Qayyim, wani tafsiri na Ibn Qayyim Jawziyya, yana cewa duk wani abu da za ka gani na cutar da ɗan adam daga shedan yake. Saboda haka ashe ba abin da ya kamata mai ciki ta kama shi ne tsari da karanta Alkur'ani da yin azkaru na safe da yamma da irin waɗannan abubuwa da ake faɗa. Ai akwai wani itace da ake kiransa rajul asad, wato kafar zaki. Shi ma in mace tana shan sau 3 kullum a san take ciki, babu yadda Allah zai kare ciki, ba abin da zai same shi, cutoci irin na gaba ko cutoci irin na aljanna irin su duk gasu nan. Dan ne babu a cin kina so ya faɗo an ce da ke ya mutu ya Ya sauko gaba ɗaya gabaki ɗayansa da mahaifa ko kuma biyar gaba ɗaya, yansun ɗin nan dai da muka faɗa, da kuma yin turarensa ta ƙasa kuma zai fito da su kawai ba tare da an yi wani D&C, wani wanke ciki ba. Hakanan fulawa ta afnatin, wani itace ne wani mai ɗaci wanda za a tafasa shi sosai da sosai, ba a so a sha shi da yawa, mace ta sha safa da yamma, shi ma zai tsaftace wannan abin da ke cin nata in mutuwa ya idan ya kasance mabiya ce ba ta faɗi. Akwai irin su da yawa insha Allah gashi nan mun bayyana muku wanda kwa iya amfani da shi. Shi kansa wannan asuwakin nan dai da ake amfani da shi, mutane suna kaman kawai goge baki shine kawai amfanin sa. To asuwaki kawai mace ta amfani da shi wajen a daka shi a tafasasshen ruwa ta riƙa sha, zai kare wato ɗan da ke cikin ta, Allah ta'ala zai. Zan kuma wahalar haihuwa ne ana ka naƙuda, bayan mun gaya muku dai akwai takardu guda uku waɗanda mukan ba da su, wanda a ɗaya ko dai ki sha ko kuma na ɗaurawa a dantse, kamar irin yadda Ibn Taymiyya a littafinsa Majmu'ul Fatawa juz'i na 19 shafi na 64 da 65 a inda ya yi bayanin wannan. Duk wanda zai ce ai ba za a yi laya da abin da ya shafi ayar Allah ba, wannan in dai ko baka taba ganin jahili ba a duniya, to in ka ga mai irin wannan to shine jahili. Tunda wannan tafi da na faɗa waye Ibn Taymiya, kai ka ɗauko Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an na Malam Abubakar Gumi shafi na 61 zaka samu cewa shafi na 1061 zaka samu inda yake bayani akan ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbasu illa sa'atan min har balak fa hal yuhlaku illa alqawm fasiqun. Ce da ayar ƙarshe ta suratul Ahqafi da ayar ƙarshe ta suratul Nazi'ati a rubuta wa mace da wayannan kalmomi: bismillahi la ilaha illa halimul karim subhana rabbil arshil azim alhamdulillahi rabbil alamin, ta sha atake za ta haihu ba wata wahala. Kana iya duba fatawa ko fatawar Malam Abubakar Gumi, wani littafi ne wanda akwai hoton safari a jikin littafi, shafin 81 tambaya ta 162. Aka tambayi malamin shan rubutu da laya me matsayin sai ce ba ni cewa shan rubutu da laya ba kyau, don malamai sun ce yana da kyau. Aka ɗauki Kitabut Tauhid a inda yake bayani akan arruqa wa tama, in babu sharhin komai bai fi shafi 14 na 14 ba. Yana ce amma al-mu'allaq min al-qur'ani wa rakasa bihi ba al-salaf, abin da za a rataya in dai qur'ani ne to wasu daga cikin magabata sun halatta. To daga nan kuma wani ya zo ya ce a wannan abin shirka ne. To wannan in baka taba ganin jahili ba, to wannan shine jahili na farko a rayuwarka da ka fara gani. To saboda haka waɗannan su ne mun ga muka kaman idan ya kasance ana so a tsaftace, ya zama cewa mai ta tsaftace mahaifarta, ta tsaftace jikinta, ta kare kanta daga kamuwa daga cutoci irin na mata. Asuwaki za a tafasa, idan aka bayan an tafasa kuma a sa wani abu da ake shaft, za a sa shab za a same shi, sannan kuma ta yi tsarki da shi, kuma ta yawaita abin da muka faɗa, shan zuma da habatu sauda. Allah ta'ala zai kare ta daga dukkan cutoci irin na mata kuma ya tsaftace mahaifarta. Kuma har yanzu wannan shine garabasar da muka bayar. Kuma har yanzu akwai hanyoyi da daman gaske waɗanda kamar yadda muka faɗa, Ibn Qayyim Jauziya ya faɗa a tafsir Qayyim cewa duk waɗansu cutoci ko dukkan cutoci, in dai cuta ce, in dai abin ƙi ne, in dai sharri ne ba alkhairi ba ne, to shedan shine yake haddasa. To mun yi galaba, Allah subhanahu wataala a wannan shekara ya haɗa mu da wani aljani salihi, sarkin aljanu Aliyu. A sanadiyarsa irin shedanin nan masu cutarwa da ayin adam an gama da su. A yanzu boka a Najeriya idan yana so ya yi amfani da shedani dan saboda tsafi ko saboda san mutum, sai je wata ƙasar ya ɗauko haya. Amma duk irin waɗannan babu su a yanzu, sun yi ƙaranci ƙwarai da gaske. Saboda haka aljanu masu taimakawa da aljanu masu cutarwa duk muna. Akwai aljana sikila, ita ce take haddasa sikila ɗin nan, tana cewa ta tuba, yanzu sikila za ta yi sauƙi a tsakanin 'yan adam, musamman a wannan ƙasa ta Najeriya, wanda sikila ɗin nan ta musulunta. Akwai masharuwa. Masharuwa nan shine wanda yake shanyewa ruwan rijiya, rijiya ta kafe, a tona rijiya a samu ba ruwa, shine yake shanyewa ma ruwan sama, wanda a ƙarshe kenan kaga za a yi fari kenan, a yi ta zaman fari. Amma kuma Allah ta'ala ya ba shi ikon idan ruwa zai zo ya shanye shi. Akwai mai karye kafar yaro, wanda zai kasance ga yaro an haife lafiyar Amma baya iya tafiya. Yace sun kai fiye da shekara 200 suna wannan cuta, amma ba wanda ya taba gaya musu Allah, sai a lokacin Sarki Aliyu ɗin nan shine wanda ya kasance ya nuna musu wannan zalunci ne. Kuma sun ce abin da ya sa fa suke yin zaluncin, gidansu ma haka suka tashi suka gani ana yi, saboda haka suka ci gaba da yi su ma. Ga malaman tarbiyya, wannan abu ne wanda yake da goyon baya akan wannan, cewa gurin da kake zaune shi kansa zai iya jawowa ka zama na kirki ko ba na kirki ba. Saboda zama da madaukin kanwa, in ji Hausawa, shine ke kawa farin kai. Kuma mun faɗi wannan a sanda muke karatun a muƙaddima ta Muwatta. Sannan 'ya'yan shi Masharuwa akwai Barzu, wanda shi ma ya kawo kansa akan ya tuba. Duk irinsu ne suke cutarwa. Ya musulunta, ya zaɓi suna Abubakar Siddiq. Shi kuma aikinsa shine sa basir. In an ce basir, kowane irin basir, basir mai tsiro ne, basir mai jini ne, basir mai ruwa ne, basir mai kuraje ne, basir na ciki ne, basir mai fita kamar fitar bayan muka, a duka shi ne yake sa wannan. To sannan kuma akwai ɗan autan shi mai dawa, shi ma aikinsa shi kuma shi ne zubar da jinin nan na mata, jini yayi ta zuba yake tsayawa. To wannan ɗan autan masha wannan mai dawa shi ne wanda yake cewa shi mai dawan nan da kullum mai dawa ake cewa, har sai da wani sarkin mayu aljani ya fallasa ya ce ai sunansa Shu'aibu, Shu'aibu mai dawa. To shi ɗan autan nan shine yake ba mu labarin cewa Sarki Aliyu ya gina wani katafaren asibiti wanda yarsa za ta kulawa da shi, Dr. Gimbiya Bilkisu. Ni ma kuma daman ya taɓa ba labari watannin baya akan cewa yana nan yana gina asibiti wanda ba a taɓa yin irinsa ba, kuma yarsa in ta dawo daga karatu daga Ingila ita za ta zama babbar likita a wannan. To shi ɗan autan mai dawa yana cewa a asibitin shi Sarki Aliyu ya kirkiro wata allura wanda duk wani azzalumin aljani idan aka yi masa wannan allura guda ɗaya, tsawon rayuwarsa ba zai muru ba. Ɗaya daga cikin hanyoyi da ya kirkiro kenan na daƙilewa cuta da zalunci da aljanu suke yi wa 'yan adam. Duk wannan alhamdulillah wannan ya samu ne saboda buɗi da Allah subhanahu wata'ala ya mana. Kuma yake cewa ai Sarki Aliyu nan zuriya ne na Annabi Sulaimanu alaihi salam. Sarki Aliyu ya zo, nake tambaya sa, nace haka ne? Ce a ƙwarai da gaske, ai gashi nan ma na sawa ita gimbiya ya ta Bilkisu, ai sunan waccan Bilkisu mata Annabi Sulaimanu aka mayar. Saboda haka 'ya'yan masharu suke cewa mun dawo ne dan kanmu, kuma mun miƙa wuyanmu a wajen sarkin aljanu, mun tuba, sarkin aljanu Aliyu. Duk sanda muka ga wani yana cutarwa, yana cutar mutane, to za mu kama shi mu danka shi a wajen Sarki Aliyu. Su mutane da bokaye suna bauta wa iyayenmu, su ne musu hidima. To yanzu mun gane ba wanda ya cancanci a yi wa biyayya sai Allah subhanahu wata'ala shi shi kaɗai. Saboda haka duk wanda bai bi Allah ba, za mu kama shi mu miƙa shi ga sarki ya yi hukuncin da ya dace gare shi. Dan auta dai ya musulunta kuma ya zaɓi suna Abdulrahman. To shi Masharuwa shi ma ke cewa ni fa dawa ne, ni ma dan kaina ba kamo ni akai ba, saboda na duba gabar da yamma, kudu da arewa, ba da abokan hulɗa waɗanda za mu haɗu mu riƙa zalunta yan adam a Najeriya yanzu babu. Saboda haka ya zama dole na zo na miƙa wuya na musulunta kuma na taimaka wa sarki, saboda dukkan waɗanda muke haɗuwa mu yi wannan zaluncin, waɗansu sun mutu a fagen fama da aka yi a kwanan nan, yaƙi tsakanin musulmi da kafiran aljanu, wanda shi ya bayu zuwa kafa wata sabuwar daula a Kudus, daular musulunci. Waɗansu kuma an kama su, an ɗaure su, an sa su a kurkuku. Shi ko wannan kurkuku idan aka saka aljani a lalace shekara 40. Saboda haka na tuba zuwa ga Allah, in ji shi, kuma zan taimakawa addinin musulunci. Mun ta yin zaluncin nan shekara da shekaru, amma bai amfane mu da komai ba, bai ƙara mana komai ba. Aikin mu shine shan jini. Ga mutum ai ta bincike a nemi cutar a rasa, amma kuma jini kullum ko duk sati ko duk wata sai an ƙara ma jini. To mu muke shanye jini. Shi ma dai a ƙarshe ya musulunta dai, ya zaɓi suna Usman. To akwai matarsa shi Masharuwan nan wacce ake kira Kudda. Ita Kudda ɗin ita ce matarsa, ita ma ta musulunta, ta zaɓi suna Fatima. Ta ce Allah ta'ala shine ya arzuta mu da wannan alheri da ya bayyana mana Sarki Ali. Alhamdulillah, shine sarkin sarakuna na aljanu. Shi abin da ya sa muke ta cutan nan, muke ta cin karen babbaka babbaka, shi bai taɓa shiga jikin ɗan adam balanta ya gano irin cutar da shaidanu suke yi wa 'yan adam. Sai fa bayyanar ka wai yana nufin ni ta irin wannan taimako da ake ta yi, labari ya cika duniya labarin. Saboda haka ya zo shi ma ya gani. To a nan ne ya gano cutar da muke yi. Daga sannan kuma Allah ya taimake shi, ashe ga wani ɓangare da zai taimaka wa addinin musulunci. Shine fa ya ci gaba da wannan taimako. Duk wani azzalimi ko dai ya daina zalunci ko ya kama shi ko kashewa ko sa shi a kurkuku. Wannan ne ya sa ma Majalisar Ɗinkin Duniya irin ta aljanu har ta bashi lambar girma.
A watannin baya. To shi kuma Sarki Umar, wanda ya kasance da shi aka yi wannan yaƙi, ya yi jagorar wannan yaƙi, irin aikin da yake shine bayarwa da shaiɗanin da bokaye suke amfani da su. Sai ya baiwa boka shaidani 1000 wanda zai taimaka masa wajen aikin saɓo, wajen aikin cutar da 'yan adam. Duk wanda ya saba kuma ya kama ko ya kashe shi ko ya sa shi a kurkukunsa. Yan Sarki Umar babu. Saboda haka bokaye yanzu sun talauce akan irin wannan, sai dai su tafi wata ƙasar su nemo hayar waɗansu aljanu kamar irin da suka samo Laulau, wanda su matsafi ne, musihirci ne, aljani ne. A ƙarƙashin su akwai shaidanu masu yawan gaske, su suke satar kuɗin mutane. Yanzu shi ma ya zo hannu ya tuba. A kwanakin baya an saka masa suna Muhammad Al-Amin. Suke cewa shi kuwa Sarki Aliyu shi ba boka ba ne, shi baya neman komai a wajen 'yan adam. Yakan ce baiwar da Allah ya yi masa da dukiya da mulki sun ishe shi. Idan muka duba, 'yan uwa masu sauraro, za mu ga cewa wannan ai shine abin da dama Annabi Dawud da Annabi Sulaimanu suka faɗa cewa ullimna mantiqa ɗayr wa utina min kulli shay, an ba mu kowane irin abu, muna gode wa Allah. Na biyu kuma, lokacin da ita Bilkisu ta tura ɗan aike ya je wajen Annabi Suleiman, ai cewa ya je atumi dunani bimalin, yanzu mu za a nuna wa dukiya? Ai abin da Allah ya ba mu ya fi abin da Allah ya baku. Fama atani alkhairu mimma atakum bal antum bi hadiyakum tafrahun, ko dai kuna alfahari da hadiyar. To an duba za ga abin da Annabi Suleimanu nan yayi, to haka shi ma Sarki Aliyu ɗin nan yake. Za a ce to ai Annabi Suleimanu mutum ne, shi kuma sarki aljani ne. Daular Annabi Suleiman ta hada da kowa da kowa. Ita kanta Bilkisun nan rabi mutum ce, rabi aljan. Sarkin Mayu dai a ƙarshe dai inna ya zama cewa ta musulunta. Ifiritin Annabi Suleimanu wanda ya ce zai ɗauko wa Annabi Suleimanu gado na Bilkisu kafin Annabi Suleimanu ya tashi daga fadanci, wani mutum Asif bin Barka ya ce shi zai kawo kafin Annabi Suleimanu ya kifta ido. Shi wannan kamar shekaru 10 da suka wuce a nan an ƙone shi ba don komai saboda an yi ya daina yin zalunci, ko don saboda Annabi Suleimani. Muna ganin girmansa da mutuncin saboda Annabi Suleimani, amma shaidan nan ifriti yaki wanda ta jawo ayoyin Allah suka ƙone shi. To inna ita ma da iyalanta gaba ɗaya babu su yanzu. Gidajen sarakuna a nan inda take, duk gidajen masu hali ita ce aljanarsu, ita take taba su. Duk wannan ciwo ciwon kafa, ciwon kafa, ciwon kugu, ciwon ina ne, duk irin wannan inna ce take jawo, kamar irin da ita inna ta faɗa da bakinta. Sarkin Mayu ya musulunta, ya zama mai taimakon musulunci yanzu, amma kafin ya musulunta sai da aka kamo shi, shi da 'ya'yansa guda uku da matarsa guda ɗaya. A inda take cewa a lokacin ga ita an kamo shi, Sarkin Mayu an kamo shi, take cewa shi ne fa yake lashewa 'ya'yan mutane, yake sa harshe yana lallashe su, a haifi yaro ya yi ta laulayi, to Sarkin Mayu ke lashe shi. Ya musulunta. In ka ga dai wata cuta to sai dai yaransa. Kuma duk wanda ɗin nan ya musulunta ya tuba, ya tuba kenan, kuma zai gargaɗi mabiyansa lalle lalle su ma su daina cutarwa. In kuma sun ki to za a kama su. Irin su Maryam, su Idris, su Muhammad, 'ya'yan Sarkin Kudus, wato na aljanu. To dukkanin su wannan su sun tuba, mun yi musu sulhu tsakanin su da mahaifinsu Sarkin Kudus. Kamar shi Idris ma rabansa da mahaifinsa, rabar da mahaifin ya gan shi, kamar yadda mahaifin yake cewa ya faɗa da bakinsa, ya ce shekara 100 kenan. Maryam ko wacce ta kai shekara 180,000 tana cuta, amma har yanzu budurwa ce. Yanzu ana nan tana shirye-shiryen za a yi aurenta. Shi yanzu mai dawa Shu'aibu ya zama daga cikin fadawan Sarki Aliyu. To saboda haka irin waɗannan abubuwa abin da za mu ce sai mu gode wa Allah subhanahu wataala. Mutum ɗaya shirya a gare ka ya fi a baka humrul ni'am, ya fi a baka duk wata dukiya take a duniyar nan. Ballan na a ce manya-manyan aljanu macuta shedanu ce sun daina cutar nan a sanadiyar ka. Babu shakka wannan abun gode wa Allah subhanahu wataala ne. Insha Allah za mu ci gaba da kawo irin waɗannan shedanu waɗanda Allah ta'ala ya raba al'ummar musulmi da su. Muna fata kuma Allah ta'ala ya ɗorar da wannan. Suna nan suna ta yin addu'a, su kansu waɗanda suka shiga ɗin su ne mana addu'a, su ne wa 'yan uwansu, don su waɗanda muke maganan nan ba su kaɗai ba fa, ba wai mutane kaɗai suke cutarwa ba, suna cutar da aljanu har yanzu. In ka ɗauki mai guduma, guduma ce guda ɗaya yake yawo da ita a hannunsa, idan ya ajiye ƙarfafan aljanu guda 10 ba za su iya raba ta da ƙasa ba, amma shi sai ya ɗauki abinsa shafar. Irin sai za ga mutum ya shiga ban ɗaki an bige shi, in za ka ji ai aljanu suna bige shi, aljanu suna, to ai shi yake bigewa da irin wannan gudumar tasa, shi ma tuni ya zo hannu, alhamdulillah.
Tuna ga sai mu kwana da fatan irin abubuwan da aka karanta, wanda muka yi daidai mu samu ladan, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mu.
Rabbana amanna bima anzalta wattaba'ana ar-rasula fakatuna ma ashahidi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ai 58 ne. Bai fi